Ikhwanan ala sururin mutaqabilin. To a nan wannan kantara din ne za a yayyafe wa juna, wanda yake da dan wani laifi ya dan yafe masa, dan kwartsane shi, a dan matse shi, a dan bige shi, a dan mare shi, duk dai in ka sai ka mare shi zaka huce, to mare shi ba shikenan ba. In sai ka lakuce ma hanci, lakace din. In sai ka yi kwafa din, yi kwafar. To duk dai a dai zama babu wani abu. To wannan shine a nan ma za a tantance, a ƙara matsewa, a ƙara tantancewa, a ƙara fitar da kowa. To wani kuma duk gabaki ɗayan taran nan ba ta same shi ba. La haula wala quwwata illa billahi al-azim. Bai tuba ba, bai istighfari ba, bai yi kyakkyawan aiki mai gogewa ba, addu'a muminai ba ta shafe shi ba, aikinsa na alheri bai shiga ba, a ceto ba a same shi a cikin sunansa a ciki ba, Masifin duniya da aka ba a jarabce shi da su ba, ko an jarabce shi muskanka ne zunubi ba, ya shiga kabarin bai sha ba, an zo filin alkiyama babu shi, sai ya shiga jahannama.
Ba a jarabce shi.
Ga imani amma ga datti, dattin ya yi tsatsa, ba zai wanku ba sai da wutar jahannama. To wannan shine za a kai shi jahannama, ai ta gurza, ai ta gurza, ai ta gurza, ai ta narka, ai ta duka, sai mutum ya dawo baƙi ƙirin kamar gawayi. Sai Allah ta'ala ya ce zan yi shafa'atu rabbil alamina, shafa'atu rabbil alamina. Sai ya ce a duba wuta. Ba annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce tan farko duk an fitar da waɗanda za a fita, sai Allah ya ce a duba mallam ya amal khairan qat, a fito da shi. Ina ga ɗebo mutane kamar gawayi, inda kawai bai ƙone ba shine gurin alwala. Ka mu yi alwala bayan Allah. Alwala wani fa'ida gare ta na ko ka shiga wuta, to da fuskarka da tafukan hannunka da ƙafarka, duk inda kake shafa ruwan alwala, to jahannama ba za ta iya cin gurin ba. Ta nan za a gane waɗanda ana kiransu jahannamiyun. Sai akwai wani ruwa, saboda an ɗauko mutum ya yi baƙi, ya yi baƙi, ya yi baƙi, da an saka mutum irin kamar ka ɗauko ƙarfe ya yi jajajir ɗin nan ka saka a ruwa, me yake yi? Cumus ɗin nan. To haka za a ga mutum ya yi. To wannan ruwan shi kuma Allah ya sa masa wani irin sinadari da an tsoma mutum duk wani ciwo sai ya warke, duk wani gyambo sai ya gushe, duk wani tambari sai ya goge, sai mutum ya namansa ya tsiro, gashinsa ya tsiro, kyansa ya tsiro, kamanninsa ta fito, hai'arsa ta fito, ya dawo sal. Sai a aje shi a ƙofa aljanna ce to tafi. Da rahamar Allah da jin kansa.
An dai sha wuya.
An dai sha wuya, amma dai ƙara da aka shiga aljanna. To wannan za a ce khalidina fiha abada, ai su suka fi kowa asara. Ka zo bakin wuta a ce shiga, in ka shiga a ce a rufe, ko ba za ka fito ba. Warhamna, Allah kai mana rahama, kai mana falalarka ta hanyar samun rahama. Ita rahama in ta same ka, to ba za ka fada cikin aikata abin da aka hana ba, ko ba za ka yi sakaci da abin da aka saka ba. Ita ce rahama. Rahama a shari'a ka yi ta yadda Allah ya ce cikin sauƙi, kuma ka ji Allah ya karɓe ka. Anta maulana. Idan Allah ya maka rahama, sai a kankare maka zunubi, a yafe maka kurakurai, ka samu rahama Allah. Shi yasa muke roƙon Allah rahama su ko Allahumma rahmataka arju, fala takilni ila nafsi tarfata ayn. Allah nas'aluka fadlaka wa rahmatika fa innahu la yamlikuha illa anta. Allah ka bani falala, ka bani rahama, don ba wanda ya mallaki rahaman nan sai kai. Fansurna, to Allah ka ba mu nasara. Ashe ba yawan makamai ne nasara ba, ba yawan mutane ne nasara ba, ko ba yawan abubuwan harbawa ba ne nasara. In yansurkumullahu fala ghaliba lakum wa in yakhzulkum faman dhal ladzi yansurukum min ba'dihi. In Allah ya baku nasara, wa sai karya ku? Wa yawma hunainin id a'jabatkum kasratukum falan tughna ankum shay'a. Amma ce walaqad nasarakumullahu bi badarin wa antum azilla. Lokacin da ba ku da yawa sai kuka samu nasara, lokacin da kuke yawa ko ku samu nasara ba. Saboda a Hunaini mu'minai sun ga muna da yawa, suka ce in dai karanci ke sa a karya mu, to yau kan muna da yawa. Sai Allah ya ba su da yawa.
Walam tughni ankum shay'a wa daqat alaykum al-ardu bima rahabat thumma wallaytum mudbirin. Allah ya ce da yawan naku amma kuka gudu. Amma a Badar, kam min fi'atin qalilatin ghalabat fi'atan kathiratan bi iznillah wallahu ma'as sabirin. Mutum 300 da yan kai suka rinjayi 1000. Kowane sahabi shirgegen ƙato kafiri uku ya fuskanta, shirga shirgan katti guda uku, wanda kullum sai sun cinye raƙumi 100, kullum sai sun ci raƙumi 100. Masu dafa musu abinci kullum raƙumi 100 suke, saboda duk mutum su 1000 ne, su 1000 ne. A raƙumi 10 kullum sai sun yi raƙumi 10, duk mutum 100 suna cin raƙumi ɗaya. Haka suka fito. Shi yasa da Annabi sallallahu alaihi wasallam tambayi wani, ya ce bai san yawan su ba, ya ce raƙuma nawa suke yanka? Yace 10 kullum. Yace a su 1000 ne, duk mutum 100 za su cinye ɗaya. Ta hanyar abincinsu aka gano yawansu. Amma Allah ya ba mu mai nasara. To saboda haka Allah fansurna alal qaumil kafirin. Ashe baka addu'a akan dan uwanka musulmi ka tsine masa, akan kafirai ake mummuna addu'a. Yanzu ko wasu saboda sabanin ƙungiya ko sabanin dariƙa ko sabanin, sai mutum ya dinga la'anta dan uwansa, yana tsine masa, yana zagin sa, yana jawo masa musifa, yana jawo masa bala'i. To shi dan uwanka musulmi addu'a shiriya za ka yi masa. Allah ka shiryar da wani, in kaga yana wata karkataccen abu ka yi masa addu'a Allah ya shirye shi. Don kai ma ba mutuwa kai ba, baka san ƙarshen ka me zai zamo ba. Ai ba a hukunci da farko, wani zai fara da kirki ya ƙare da tsiya, wani ya ƙare da tsiya ya fara da tsiya ya ƙare da kirki. To da ka wal aqibatu, can ƙarshen ake wa hukunci. To da ka tausaya wa mutum in ka gan shi ba daidai ba, kuma kai masa addu'a, kuma kai masa bayani, kuma ka taimake shi da shawara. Amma wani hammuna yake ga wani ya bata, haiwa na batacce ne, tun za ka sha mamaki. Sai ka ce Allah ka shiryar da shi, Allah ka shiryar da mutane na. Ana duka sahabbai, ana kashe su, ana jifan Annabi da dutse alaihi salatu wasallam, yana cewa Allahumma hadi qaumi fa innahum la ya'lamun. Allah ka shirye su, ba su san ni annabi ba ne. Wanda ya san annabi zai ɗauko abin duka ya kansa da shi. Annabi alaihi salatu wasallam ya ji waje Taif, har gonar da Annabi sallallahu alaihi wasallam inda ya tsaya din sai da naje gurin inda Addas ya same shi da rauni. Na ba da kissar yadda suka yi da Addas. Addas bawa ne ba Nasare, ɗan ƙasar Ninawa, can yankin Iraki inda Annabi Yunus ya fito. Da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya dawo, an jajjefe su, an ji musu rauni. Ya zo ya tsaya bakin wannan gona ya zauna yana goge jini, sai ga Jibrilu ya zo ya ce Allah ya ga abin da kace musu, ya ji abin da suka ce maka, kuma ya ga abin da suka yi ma. Ga wani mala'ika nan na musamman wanda shi yadda kake wa cingam haka yake wa dutse. Duk girman dutse yadda ka san kana ɗaukan takarda, haka zai ɗauki dutsen nan na bayan garin gu ya cilla shi inda ake so ya cilla, ba wani nauyi a gurinsa. To an turo shi, idan abin nan kana son a gama da su mutanen garin nan da suka yi maka haka, ga mala'ikan nan kusa da kai, ka bashi, Allah ya ce ka bashi umarni abin da kake so a yi musu. Ga jini kuma na zuba, sun je masa rauni. Annabi alaihi salatu wasallam ya ce Allah ya shirye su, Allah ya shirye su. Addas da ya gan shi a bakin gona sai ya ga yana buƙatar taimako, sai ya je kawo masa dabino da ruwa. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam da zai daga sai ya ce bismillah. Sai Addas ya mamaki, duk garin bai taba jin wani ya ce bismillah ba. Sai ya ce wannan magana taka ban ji mutanen garin nan suna yin ta ba. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to kai kuma kai waye? Ya ce ni suna na Addas, ni ba nasare ne, daga yankin Ninawa nake. Ya ce a Ninawa garin ɗan uwana Annabi Yunus, daga nan kake? Ya ce daga Ninawa nake. To sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya masa bayani, ai shi ma annabi ne ga kaza. Sai kawai ya fashe da kuka ya rungume manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya shiga musulunci. Addas. To kun ga haƙuri ne ya jawo nasara. Fansurna alal qaumil kafirin. To wannan shine.